ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Ubangiji ta ce wallazina yanquduna ahadallah min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ard ulaika lahum la'natullah, ulaika lahum la'natu wa lahum su'ud dar. Ubangiji ta ke cewa waɗanda suke warware ahadan lahi, alƙawarin Allah, bayan sun ɗauko alƙawari a gurin Allah, za su bauta wa Allah, za su yi kaza, za su yi kaza, za su bi Annabi Muhammad, sun amince da haka, amma da suka zo duniya sai suka ƙi yin sallah, suka ƙi yin azumi, suka ƙi yin kaza, suka ƙi bin manzo Allah. To wayannan mutane sun warware alƙawarin Allah. Allah ya ce min ba'di misali, bayan sun kulla alƙawari, wa yaqda'una, suna yayyanke ma amara Allah bihi, abin da Allah ya yi umarni a an yi kusa a sadar da wannan abin, wa yufsiduna fil ard, suna barna kuma a kasa. Ulaika, Allah ya ce waɗannan mutane gaba ɗayansu, da farkonsu da tsakiyarsu da ƙarshensu, lahum, gare su Allah akwai la'anta. Idan Allah ya la'anci mutum ko ya tsine wa mutum, shi ne sai a nisantar da shi daga aljanna. Akwai la'anta da tsinuwar Ubangiji. Walahum, Allah ya ce gare su su uddari, akwai mummunan gida. Can an ce uqbar da kyakkyawan gida, su waɗanda suka sa da alƙawari kenan. Waɗannan kuma da suka warware suna da su da mummunan gida. Allah ka tsare mu. Sai Allah ke cewa
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا.